Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da Yake Cikin Zuciya. Wanda marubuciya Hafsat Rano ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. Na ji, to me zan yi? Tashi za ki yi, mu je na wanke miki kan nan naki kafin na wuce gida ki yi wanka ki shirya fes. Ba ni fa da lafiya. Ta marairaice sai ki yi, Allah tashi za ki yi. Ta hau naɗe hannu, tashi Amra ta yi. Dan dama ita ma tunanin da take kenan. Taimaka mata Afra ta yi ta wanke kanta tas ta busar mata da shi da hand dryer. Sannan ta gyara mata shi yayi kyau sosai. Kicin Afran ta sauka ta ɗora simple dish ta bar Afra ta shiga wanka. Shiryawa ta sosai ta gyara jikinta ta bi kowane lungu musamman bayan gwiwar ƙafarta da wuyanta da hannayenta da turaruka masu sanyin ƙamshi. Simple kaya ta saka wanda suka dace da yanayin lokacin. Ta iske Afra a kicin ɗin suka ƙarasa aikin tare. Suka jera komai a saman dining. Bari na wuce gida. Riƙe ta Amra ta yi. Don Allah kar ki tafi, ki bari gobe don Allah. Me yasa? Baki ji me Umma ta ce ba? Ai na kira Abba ne mishi maganar ya ce Allah ya kai mu goben. Yau fa aka sallamo ni sai kuma a bar ni ni kaɗai. Au, wai har Abba kika kira tab ɗin? Please, please, shikenan Allah ya kai mu goben. Yeah, thanks sweetheart. Ta yi hugging ɗinta suka saka dariya. Zama suka yi suka kunna kallo kafin a kira sallah. Shiru Amra ta tana tunanin maganar da suka yi da Sultan jiya. Wunin yau gaba ɗaya tunanin maganar take. Matsawa ta yi kusa da Afra ta kira sunanta. Abokin kuka shi ake faɗa wa mutuwa an ce. Ta yi magana tana ɗora kanta a kan saman ƙafar Afra. Lallai kin ji Hausa, a ina kika ji wannan karin maganar? Dariya Amra ta saka. Ya Sultan ne jiya ya faɗa min. Yauwa ko da na ji. Afra, magana za mu yi, amma tsakanin mu mu biyu, don Allah kar ki faɗa ma ko Umma ce, sai lokaci ya yi. Yanzu ma abin da ya sa zan faɗa miki saboda na rasa wanda zan faɗa wa, gashi maganar na ci na. Kin san dai irin yadda abin yake. Na yi alƙawari ba zan faɗa ma kowa ba. Ya Sultan ya gano familinsa. Ta yi magana cike da farin ciki, what? Afra ta zame kanta daga ƙafarta. Ta dafa chest ɗinta, Allah da gaske, oh my God. Masha Allah, alhamdulillah, kai amma na ji daɗi kuma na yi masa murna. Ya aka yi hakan? Dama irin haka na faruwa bayan lokaci mai tsawo. Al'amarin Allah Afra babu yadda baya kasancewa. Na tuna Umma ta taɓa ce min tana ji a ranta Sultan zai haɗu da ‘yan uwansa. Har ta bani labarin wata da ta ɓata a hatsarin mota. Aka ɗauka mamanta ta mutu a hatsarin, ashe da ranta. Aka kai ta wani gari far from inda aka yi hatsarin. Wata mata ta ɗauke ta ta kula da ita har ta girma. Ta yi aure ta haifi ‘ya'ya da yawa. Kwatsam wata mata mai tallan mai da ƙuli-ƙuli da ke kawo tallan gidan ta ce mata akwai wata mata a garin kaza suna bala'in kama. Haka dai a ƙarshe sanadiyyar mai tallan man nan aka gano ashe uwa da ‘ya ne, shi yasa take ganin kamar su sosai. Ikon Allah ya fi gaban komai. Kuma kin ga shi case ɗin ya Sultan daban. Sai ta bata labari a taƙaice amma banda maganar ƙarshe ta Daddy tunda bata san yadda suka yi ba. Ita dai Afra tsabar mamaki ta gaza cewa komai. Mamakin ta bai ƙaru ba sai ta ji cewa ashe Sultan ɗin ɗan sarki ne. A nan ta yi tsalle ta dire a kan Amra tana ihun murna. Wallahi ba ƙaramin kyau za ku yi ba a fada, wai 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 akwai ruguntsumi wallahi. Zan so na ga idon shegiyar Umaiman nan lokacin kin yi mata nisa. Ni kuma expression ɗin Hajiya kawai nake so na gani wallahi. Kin san ta kuma da son abin duniya. Balle a ce sarauta, kai ai dole kowa ya kiyaye har mama wallahi Allah. Ranki ya daɗe, kina buƙatar wani abu ne? Afra da ta zame ƙasa ta yi magana cike da girmamawa. Tun tsirewa Amra ta da dariya, haka suka yi ta hira cike da farin cikin abin da yake tunkaro su, wanda har Afra ta fi ma Amra nuna zaƙewarta. Hango kanta kawai take a masarauta, irin masarautar Saji. Kiran sallah ne ya tashe su daga zaman da suka yi, suka yi alwala suka yi sallah. Bayan sun idar suka yi waya da Umma ta sake duba jikin Amra. Sannan ta ce lalle lalle Afra ta dawo gobe. Kamar yadda yake ƙa'idarsa koyaushe baya shigowa gida tun dama can idan ya ga magariba ta gabato sai ya jira an yi sallar sannan ya wuto gidan.
Wani lokacin ma sai ya jira an yi isha'i sannan yake dawowa. Yau ma hakan ce ta kasance. Ya tsaya a wani masallacin hanya ya yi sallah, ya daɗe yana addu'ar Allah ya sauƙaƙa komai. Sannan ya fito. Kiran layin Muhammad ya sake yi a karo na biyu. Ya yi sa'a tana shiga ya ɗaga, suka gaisa, ya ce ya zo gobe ya same shi. Ya ba shi address ɗin inda zai zo. Ya kuma ce masa idan zai yi su taho shi da ƙanwarsa. Ya amsa masa sannan suka yi sallama. A aljihu ya jefa wayar ya ja iska zuwa huhunsa. Ya fezar. Ya ji hucin ta taɓa saman kuncinsa. Alhamdulillah ya Allah. Ya furta don ya san babu abin yarda da godiya sai Allah. Yadda ya warware masa kusan komai a cikin sauƙi fiye da shi yadda shi ya yi tunani. Ya kuma juya abubuwan da suka zama a yadda shi zai fi kowa farin ciki da hakan. Idan ba Allah ba, ya san babu wanda zai masa wannan, shi yasa baya gajiyawa wajen nuna godiyarsa cikin ƙanƙan da kai. Mota ya koma ya shiga, har ya ɗau hanyar gida sai ya tuna bai siyi komai ba. Ya juya ya samu wani supermarket ya shiga ya sai abin da ya san za su buƙata. Sannan ya nufi gida. Suna zaune suka ji ana buɗe gate ɗin, da sauri Afra ta miƙe tsaye. Ango is back, bari ki ga na gudu wajen su maman yara tun kafin ya tarar da ni a nan. Please ki tsaya Afra. Sai ki kuma. Tashi za ki yi ki je ki tarbe shi. Kai ni daban da lafiya, good night. Ta ɗaga mata hannayenta alamar bye bye ta yi ficewarta. Kamar wadda ƙwai ya fashewa a jiki haka ta ja ƙafafuwanta. Ta buɗe ƙofar falon ta tsaya. Ta kasa ƙarasa fita, tana jin sanda ya rufe ƙofar motar ta ji takun tafiyarsa zuwa inda take tsaye. Motsawa ta da nufin komawa ya ƙaraso hannunsa ɗauke da ledoji. Sannu da zuwa. Ta yi magana tana miƙa hannu za ta karɓi kayan hannunsa. Ƙin ba ta yayi ya haɗe su a hannu ɗaya ya sa ɗayan hannun ya riƙo ta. Ke da baki da lafiya ai sun miki nauyi. Ba su min ba, ta ce tana sake miƙa hannun. No, bar shi. Ciki suka shiga ya ajiye kayan, da sauri ya saka ɗayan hannun ya haɗe ta da jikinsa. Irin wannan tarbar nake so. Okay sir, kamar gaske. Ya jikin naki, akwai abin da ke damun ki? Babu komai, kawai weakness. Zai tafi a hankali, I promise. Ya ɗage mata gira yana murmushi, kallon dining ta yi. Ya kalli wajen ya ga warmers a jere. Ya miƙe ya nufi wajen yana kallon ta. Don't tell me girki kika yi. Afra ce ta yi. Ni kaɗan na taya ta. Da ba ku wahalar da kanku ba, yaushe kuka dawo ma har kuka huta balle a zo maganar girki. Jan kujerar yayi ya zauna ya ja mata ta kusa da shi, ita ma ta zauna, sannan ya ce thank you so much, kun yi ƙoƙari. Allah ya yi muku albarka. Amin ta amsa tana ɗaukar plate domin zuba masa. Karɓa ya zuba musu a tare, bismillah. Tare suka ci abincin suka gama ya taya ta suka kwashe kayan, sannan ya ce ta raka shi wajen su maman yara. Suka kwashi ledojin abin da ya siyo musu suka kai musu. Suka tarar da Afra ana ta shan hira ana dariya. Aminatu na ba ta labarin gidan sarauta da yadda bayi suke a gidaje irin waɗannan. Sosai hira ta yi mata daɗi, ta samu chance ta dinga shigar da tambayoyinta kaɗan-kaɗan. Shigowar su Amra ya katse labarin. Sultan da maman yara suka fito harabar wajen suka yi magana. Ya faɗa mata komai da komai da kuma niyyarsa ta tafiya. Ta yi masa addu'a da fatan alkhairi sannan ya faɗa mata Muhammad za su zo gidan nan su zauna tare da ƙanwarsa. Kar su yi saurin sanar da shi komai har sai ga su ga Safiya da Madaki da su mai martaba da kowa da kowa dai. Ta yi alƙawarin kiyayewa sannan suka yi sallama. Kayan jikinsa ya rage, bayan sun dawo ya shiga wanka, ita kuma Amra ta nufi ɗakinta ta ɗauki magungunan da ta sha ta kwanta a gefen gado. Ta ciro wayarta tana dannawa. Bayan kamar mintuna 30 ta tashi ta kashe wayar, ta saka ta a caji, ta shiga ta yi wanka ta fito ta saka kaya. Tana saka kaya kenan ya turo ƙofar ya shigo, laptop ce a hannunsa da caja. Ya jona ya jawo ta zuwa saman gadon ya hau ya zauna ya miƙe ƙafarsa. Ya ɗaura ta a saman ƙafar tasa sannan ya buɗe. Kin sha maganinki? Ya yi maganar yana kallon ta. I, na sha. Na sha, ta ce, good, zo ki taya ni aiki. Zuwa ta ta zauna a gefensa ya jawo ta sosai ya ɗora kanta saman kafaɗarsa. Ya shiga sarrafa na'ura mai ƙwaƙwalwa tana kallo. Insha Allahu na gama mana arranging komai har flight ticket na siya, tafiya za mu yi. Da wuri haka? To me za a jira? Hankalina ba zai kwanta ba idan ban je ba. Bana kuma so na tafi na barki again. Kin ga dai abin da ya faru da irin maganganun da mutane suke ta yi a kai. Allah ya so Umma da Abba sun san ni, sun san halina. Da wasu bare ne ban san abin da zai biyo baya ba. Allah ya kai mu, amin ya Allah. Ya ce yana rufe laptop ɗin.
Ya ɗaura ta saman bedside drawer ya jawo ta jikinsa ya tallafa fuskarta da hannunsa. Did you miss me? Girgiza kai ta yi alamar a'a, da sauri ya ce, da gaske kike? Da gaske. Ta yi magana tana dariya ganin yadda ya zaro ido. Oh, na gane, na gane. Wayo za ki min ko? To na ji. Idan ma ke biki missing ɗina ba, ni kam na yi sosai sosai sosai. Za ta yi magana ringing ɗin wayarsa ta katse ta, kamar ya share sai kuma ya ɗauka. Ganin lambar ƙasar waje ya sa ya miƙe sosai ya ɗaga da sauri. Muhammad, na'am, barka da dare Hajiya. Muhammad, ina ka shiga kwana biyu lambar ka ba ta shiga? Mai martaba yana cikin wani hali. Subhanallahi, me ya samu baban? Muna asibiti ko motsi baya yi sai numfashi kawai. Suna ta bincikensa amma har yanzu ba su gano matsalar ba. Na rasa yadda zan Muhammad, gashi ba mu da kowa. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu zai samu lafiya. Ni ma ina hanya insha Allahu, ki kwantar da hankalinki don Allah. Shi kenan Muhammad, Allah ya kawo ka. Amin ya Allah. Zagaye ya shiga ya ɗakin cikin tsananin tashin hankali, baya son wani abu ya samu mai martaba har sai ya wanke shi. Gaskiya ta yi halinta, gefe ɗaya kuma yana so ya rayu da iyayensa da ‘yan uwansa zuwa wani lokaci. Riƙe shi Amra ta yi saurin rungume ta, chest ɗinsa na bugawa. Babu abin da zai same shi ko? Zan je na same shi mu yi magana ko ki ce min zai samu sauƙi. Kuka ta saka ta dinga shafa bayansa, tausayinsa na ratsa ta, babu abin da zai same shi insha Allahu. Ta ce muryar ta tana rawa. Insha Allahu shi ma ya bi bakinta ya faɗa yana ɗaga kansa. Alwala suka yi suka zo suka yi nafila suka roƙa masa lafiya, sun daɗe kafin su kwanta duk kuwa da Sultan baya jin zai iya rintsawa sai dai bacci ɓarawo ya sace shi. Kiran farko a kunnen sai ya miƙe ya fara yin wankan, sannan ya yi alwala ya zo ya yi nafila ya zauna yana karatun Alƙur'ani har aka kira na biyu. Ya rufe ya maida shi ma'ajiyarsa sannan ya matsa gaban gadon. Ya saka hannu ya shafa gefen fuskar ta, buɗe ido ta yi a hankali. Ya mata murmushi, lokacin sallah ya yi, yunƙurawa ta yi za ta tashi. Ya maida ita, ba a miƙewa haka kai tsaye daga tashi daga bacci. Komawa ta yi, ya yi mata murmushi kaɗan ya wuce ya sake ɗaura wata alwalar domin ita alwala tana kankare zunubi ne, shi yasa baya gajiya da sabunta ta a koyaushe. Wasu mintuna ta ɗauka jin ta dawo normal ya sa ta miƙe ita ma, ta mutsutsuke idonta sannan ta sauko ta saka bedside slippers ɗin. Ta nufi wajen wardrobe ɗinta. Hijab ta ciro da doguwar riga ta ajiye a gefen gadon ta shiga ta yi alwala sannan ta fito suka yi jam'i cikin ɗakin. Bayan sun idar suka yi azkar sannan ya koma saman gadon, ita kuma ta ɗauki Alƙur'ani ta shiga karantawa a hankali. Yana kwance yana tunani bacci ya ɗauke shi mai ƙarfin gaske, ajiye karatun ta ta cire hijab ɗin. Ta sami gefen gadon ta kwanta don idonta a cike yake da bacci ita ma. Dan ba wani yinsa ta yi sosai ba aka kira sallah. Ita ta fara tashi ta yi saurin saukowa daga gadon. Tana kallon ɗan ƙaramin agogon da ke gefe, ya salam. Ta furta tana miƙewa da sauri, 10 ce za ta yi. A hankali ba tare da ta yi wani motsi sosai da zai tashe shi ba ta bar ɗakin. Kicin ta nufa duk da har yanzu ba ta wani jin ƙarfin jikinta amma za ta iya musu simple breakfast. Ko fried yam and egg sauce ko tea da toasted bread ko dai wani abun. Duddubawa ta ta ga abin da ya kamata ta dai sauran haɗa komai ta gama ta ajiye a nan tsakiyar falon. Ta koma ta ɗauki hijabinta ta saka ta nufi wajen su maman yara. A zaune ta tadda su da alama sun jima da tashi. Ta rusuna ta gaishe su suka amsa cikin girmamawa. Kamar koyaushe ta ajiye kayan a gefe. Ba dai girki kika yi ba, maman yara ta yi magana tana zaro ido. Ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Kayya, ke da ba lafiya ce da ke ba, ai da biki yi wahala ba. Mu nan kin gan mu, Yarima ya kawo mana kayan shayi ga flask ɗinmu da biredi. Tuni mun sha ma. Babu komai ta ce tana miƙewa. Akwai abin da za a yi miki ne? Aminatu ta yi magana tana tashi. Girgiza kai Amra ta yi da sauri tana tuno abin da Sultan ya faɗa mata a kan matar da matsayinta a wajen Safwan. Babu abin da za a yi Umma, na gode. A'a, ko shara ce ga kwanukan da aka ɓata jiya da yau duk sai na wanke ai. Allah da kin bar shi sai na warke, ko alama ba za ki wanke ba? A kan wane dalili menene amfanin mu to? Ta yi magana tana kallon maman yara gaskiya ta ce, kar ki damu, ku je kin ji ‘yata. To ta ce ta fita, Aminatu ta bi bayanta tare suka shiga falon. Ta shiga gyarawa duk da babu komai na da ta gama duk da kusan tare ma suka yi da Amra. Duk da hana ta da take don ita nauyin matar take ji sosai.
Kicin ta shiga ta wanke kayan tas, ta gyara kicin ɗin, komai ya fito neat. Sannan ta koma wajensu. Ɗakinta ta koma ta tura a hankali, a zaune ta same shi ya wanka ya saka kaya. Yana ƙoƙarin saka links a hannunsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.